Ba iyaye bane. To yanzu duk duniya ba ta da wani mutum da yake so. To ka sani. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf ko ba tare da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa la yukrimul mar'ata illa al-karim wa la yuhinna illa al-la'im. Yaglibna al-karima wa yaglibuhunna al-la'im. Manzo Allah ya ce mata da kake ganin su ga su, mutumin banza ya fi To yana da kyau tun a yanzu a wannan gaban ka ɗaura ta a inda kake. Yanzu ake gyara ba sai gaba ba. Yanzu ake gyara ba sai gaba ba. Yanzu da ka kuskura ka wuce sati 2 baka ɗaura ta yadda kake son ta ba, to an domin mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su an halicce su ne da haƙarƙari. Haƙarƙarin ma an ce na sama sama wanda ya fi lanƙwashewa. Duk yadda ka so ka miƙar da ita ba za ta miƙu. Shawaran da nake ba ka, da ta yi abin da ba shi ba, dakata da ita, ka ce ita cikin hikima, sai ka ɗaura ta yadda kake so za ta yi. Yana da kyau fa, saboda yanayin rayuwa da ake ciki, kada mu wai ba ta cin masara a gida, ba ta cin tuwo, sai mata masara ka ije tun a yanzu, jebi jebi in an dan ci mai daɗi a ci masara. Saboda kar rayuwa ta sauya ka har ko kuma in ma babu ka sayo abin ko ka ije, ranar da aka tashi babu a shafin. Eh, kar a gina ta bisa ga rayuwar da za a iya yin nadama gaba. Sai Malama Fatima, ki sani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sabarat ala su'i hulki zawjiha ko adallahu ma ala Asiyatu binti Muzahim. Me ka taɓa yi? Me ka taɓa yi? Mai manzala ce, ai malmala ta qalat li zawjiha ma ra'aytu khayran minka qattu. Tace menene malam? Illa ba ta amana. Tace me ka taɓa min ɗin nan da ake faɗa? Duk aikin ta na alkhairi sai Allah ya shafe shi. Duk aikin ta na alkhairi sai Allah ya shafe shi. Nana Fatima yar manzon Allah ce. Aiki da komai ba dai. Duk macen da ta fi biyayya a gidan miji, ƴaƴanta sun fi albarka. Na kuma baki sannan ce miki akwai baiwar Allah da ta siya wa iyayenta aljanna da biyayyanta a gidan miji. Akwai baiwar da ta siya wa ƴaƴanta albarka a gidan miji. Ba ta buƙatar yanzu in ƙara maimaita miki, na ƙara tunatar da ke ne dan ɗazu an gaya miki. Ina fatan kuma muna kyautata muku zato, insha Allah rayuwa za a yi bisa aminci da jin daɗi, kuma muna muku fatan alkhairi. Na san wane ne Bello, mutumin kirki ne, ke ma na san wane ke bakin gwargwado mutum ne kirki. To duk darajar manzo Allah ku tafi haka, ku zama masu tausaya wa junanku, ku zama masu ɗinki sirri. Duk abin da zai fito, kar ki yadda wata ƙawa ko wani aboki ki ba ta shawara, ko ta jiki wallahi, ko uwa ko uba. Saboda menene? Duk lokacin da abu zai shafe ki, ki gaya musu, ko ƙawarki ne, in tana son ki, tana son ki, in abin cutarwa ne yawa kina gaya mata, wata za ta dawo ta tsane shi. Kuma za ku iya dawowa daga baya ku shirya. In kun shirya, kina ganin tsananin da ta mai zai gogu a idonta? Tambaya ne nake miki, zai gogu? In mahaifiya kika gaya ma tsanan ya shiga idon zuciyarta, zai ragu? To ba zai ragu. Ki zama mai mallakan sirrin mijinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yamliku sirrahu yamliku amrahu. Duk mutumin da ya